Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa tare da ku. Daga nan sauran watsa labarai na Bakandamiya TV, hasken al'umma. Tare da ni Fatima Hassan, za ku saurari labaran duniya domin sanin mai duniya take ciki. Biyo bayan yunkurin juyin mulkin da aka yi a ƙasar Benin, a daidai lokacin da Najeriya ke ci gaba da shirye-shiryen tura dakaru zuwa jamhuriyar Benin mai makwabtaka da ƙasar domin tabbatar da zaman lafiya da kuma demokradiyya. Tuni dai aka fara tafka muhawara a faɗin ƙasar kan rawar da jami'an tsaron Najeriya za su iya takawa. Tuni Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da buƙatar da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aike mata, yana neman sahalewarta domin tura sojoji zuwa ƙasar domin kwantar da tarzoma bayan wani yunkurin juyin mulki da aka yi a baya-bayan nan, inda shugaban ya bayyana cewa zaman lafiyan ƙasar na da mahimmanci ga zaman lafiyan Najeriya. Sanatocin dai sun kada kuri'ar amincewa da tura sojoji da kuma gagarumar, inda suka bayar da goyon bayan majalisa kan batun tabbatar da tsaro a yankin. Majalisar Godswill Akpabio ya bayyana mataki a matsayin matakin da ya dace, yana mai cewa rashin zaman lafiya a kowace ƙasa da ake makwabtaka da Najeriya yana barazana ga ɗaukacin yankin. Sai kuma daga can ƙasar Sudan, inda yanzu haka za ku ji cewa mahukunta a Khartoum sun yi kira ga ƙasashen duniya da su sauya daga yin Allah wadai zuwa ɗaukar ƙwaƙƙwaran mataki da suka dace da doka domin kare fararen hula a faɗin ƙasar. Sudan ta zargi rundunar Rapid Support Forces, wato RSF, da aikata kisan ƙare dangi, kuma tana neman ƙasashen duniya su ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki na hukunci maimakon yin kalaman fatar baki kawai. Sudan na gabatar da jawabi ga wannan taro ne a lokacin na babban bala'in da ƙasar ke ciki da kuma damuwar ƙasashen duniya mai yawa, in ji ƙaramin jakada Faisal Abdulzalim Salim Muhammad a wani babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya da aka yi domin shekara ta 10 da tunawa da martaba waɗanda aka yi wa laifin kisan ƙare dangi. Ya ce fararen hula a Alfashir da masu wurare an yi musu kisan gilla da kuma cin zarafinsu da ya raba mutane da gidajensu da kuma lalata hujjoji na aikata laifukan. Daga ƙasar jamhuriyar Nijar kuwa, za ku ji cewa gwamnatin sojin ƙasar ta bayyana cewa daga yanzu dole ne a sauke tare da binciken kayan 'yan kasuwa na manyan motocin dakon kaya suka ɗauko daga ƙasar Najeriya kafin shiga da su cikin ƙasar. Hukumar hana fasa ƙwauri ta ƙasar ta ce an ɗauki wannan matakin ne domin magance shige da fice na ƙananan makamai a tsakanin ƙasashen da kuma daƙile barazanar tsaro. Kuma wannan ya biyo bayan jirgin jami'an tsaron Najeriya da ya biyo sararin samaniyan ƙasar ta Nijar biyo bayan yunƙurin juyin mulkin da aka yi a ƙasar Benin. Tsohon shugaban jamhuriyar Benin kuwa, Thomas Boni Yayi, ya fito fili ƙarara inda ya yi tir da kuma Allah wadai da yunƙurin kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya da aka so yi a ƙasar. Boni ya ce a matsayinsa na wanda ya samu damar mulkin Benin tsawon shekaru 10, ba zai taɓa yarda ya yi amfani da ƙarfi domin ƙwace mulki ba. Ya ce bin diddigin abubuwan da suka faru a ƙasar, kuma tuni ya umarci jam'iyyarsa ta Democrats da ta gaggauta fitar da sanarwar yin tir da kuma wani yunkurin ƙwace mulki da ƙarfi da aka so yi a ƙasar. Kazalika ya ce ya tura saƙo na musamman ga shugaba Patrice Talon domin nuna goyon baya a gare shi da kuma iyalansa. Daga ƙasar Chadi kuwa, galibin 'yan Chadi na ɗaukar fannin shari'a a matsayin ɗaya daga cikin cibiyoyi mafi cin hanci da rashawa a ƙasar. Ko da a shari'o'i idan suka gabata baya-bayan nan, an gurfanar da manyan jami'an soji guda biyar a shari'ar da ta shafi yunƙuri ba da goro ga wani alkali mai bincike. Sannan ma'aikatar shari'a ta dakatar da alkalai guda shida sakamakon zarginsu da cin hanci da kuma karɓar rashawa a wata shari'a da kuma rashin halartar wuraren aikinsu akai-akai. Babban magatakarda a babbar kotun N'Djamena, babban birnin ƙasar Chadi, ya ce wannan badakalar karɓar cin hanci a shari'o'i na ƙara ɓata sunan tsarin shari'a a ƙasar da kuma idanun jama'a har ma da idanun duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane 200,000 ne suka tsere daga gidajensu a cikin 'yan kwanakin nan sakamakon yadda 'yan tawayen M23 suka fara kutsawa cikin wani gari mai muhimmanci, duk da yarjejeniyar zaman lafiya da shugabannin Congo da na Rwanda suka rattaba hannu a Amurka a gaban shugaban ƙasar Donald Trump. A wata sanarwar da ta fitar, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane 74 ne, waɗanda akasarinsu fararen hula, aka kashe. Kana wasu 83 suna kwance asibiti sakamakon raunuka da suka samu biyo bayan rikicin da ya barke a cikin 'yan kwanakin nan.
Jami'an mazauna yankin sun ce 'yan tawayen M23 masu goyon bayan Rwanda na ta matsowa zuwa garin Uvira da ke da iyaka da ƙasar Burundi, inda suka ba wa hammata iska da dakarun Congo da kuma wasu 'yan ƙungiyar sa-kai da ake kira da Wazalendo a ƙauyukan da ke arewacin ƙasar. Shugaban ƙasar Amurka kuwa a nasa ɓangaren, Donald Trump, ya yi kakkausar caccaka da yake yi wa ƙasashen Turai, yana mai bayyana nahiyar a matsayin mai rauni da ta fara lalacewa saboda manufofinta masu cike da ɗimbin kurakurai akan shige da ficen baƙi ko kuma 'yanci rani. Tsamin dangantakar da ake samu tsakanin shugaba Trump da kuma Tarayyar Turai ta ƙara bayyana ne a yayin wata hira da ya yi da jaridar Politico da ke Amurka, wadda aka wallafa a ranar Litinin, inda ya bayyana manufofin ƙasashen Turai kan tunkarar matsalar kwararan baƙin haure a matsayin marasa fa'ida. Trump ya bayyana Burtaniya da Faransa da Jamus da Poland da kuma ƙasar Sweden a matsayin ƙasashen da ya ce yanzu haka kwararar 'yan gudun hijirar na yin mummunan tasiri kan tattalin arziki da kuma zamantakewarsu. Cece-kuce na ci gaba da kunno kai kan yunkurin kafa sabuwar ƙungiyar Hisba mai zaman kanta a jihar Kano, wacce tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bullo da ita. Wannan yunkuri ya gamu da suka daga ɓangarori daban-daban, musamman ma daga gwamnatin Kano, wacce ta bayyana cewa kafa irin wannan ƙungiya ya saba wa doka, kana kuma yana iya zama tamkar kishiya ga hukumar Hisba ta gwamnati. Gwamnatin Kano ta yi gargaɗin cewa tsarin na iya haifar da barazana ga tsaro da kuma tsarin doka na jihar. Wasu masu rajin kare doka da oda sun yi Allah wadai da shirin, inda suka ce akwai haɗari a bari mutane su kafa irin wannan runduna ba tare da kulawar gwamnati ba. Ɗaya daga cikin masu sukar tsarin, Barista Sadiq Sabo Kurawa, ya bayyana cewa sabuwar ƙungiyar da ta ƙunshi a tsarin doka, sai dai waɗanda ke goyon bayan shirin musanta waɗannan zarge-zargen. Sheikh Haruna Ibn Sina, tsohon kwamandan hukumar Hisba ta jihar Kano, wadda ake gani shine jagoran sabon tsarin, ya ce ƙungiyar Independent Hisba fi Sabilillah ba za ta yi wa takara da hukumar Hisba ba ta gwamnati, illa dai taimakawa wa al'umma ta hanyar gudanar da ayyuka da kuma kyautata tarbiyya a faɗin jihar Kano. Masu kallo da sauraron mu, a daidai wannan gabar za mu kawo ƙarshen labarun namu na wannan lokacin, wanda kuka saurara daga baki na ni Fatima Hassan daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV. Da haka nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Bakandamiya TV, sai kuma a kan website ɗinmu inda za ku iya kallon mu kai tsaye duk inda kuke a faɗin duniya, bkmhausa.com. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.